Mai tatara nakiya cikin katan durin uwarku. Na rantse da Allah, 'yan Najeriya, ku riƙi ɗiyan gana ku, ku riƙi ɗiyan gana ku dan mai banka mu uwarku, ku riƙe su, muna kalle muku uwa. Kaf duk uban da yake Najeriya, uban sha halba mu uwa.
Wallahi ban da leburanci ba abin da suke yi. Ta yaya ku samu ci gaba? Sai an yi magana ku shigo comment section ɗin mutum ku ta zagi. Haba da Allah. Malamai, in za ku karatu, ku karatu. Wannan jahilcin da yake damun ku, ku rage shi.
A irin waɗannan abubuwan da muke gani waɗanda ake yi yanzu a social media ya wuce gona da iri. Uwa ɗaya uba ɗaya, amma yanzu saboda makircin waɗanda ba sa son ci gaban Arewa da kuma ƙasar Nijar, sun sa ana yin rigima dai tsakanin Nijar ɗin Najeriya, musamman ma a social media, a kafafen sada zumunta, musamman ma TikTok. Lallai wannan abu ya kamata a tsaya a duba. Irin waɗannan zage-zage da mai da martani da ake yi ba abin yi ba ne. Wannan ya kamata a tsaya a duba a kuma gyara, saboda Nijar da Najeriya ɗin an san ta ne tun fil azal, uwa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma yanzu wani lokaci ya zo a social media za ka ga ana zagin juna, ana aibata juna. Irin waɗannan zage-zagen bai kamata ba. Ya kamata a ɗauki mataki a kansu, a ci gaba da yin addu'a. Rashin addu'a yana jawo irin waɗannan abubuwan, saboda makircin waɗanda ba sa son ci gaban waɗannan yanki biyu, su ne suke ta cuso irin waɗannan rigima, a haɗa wannan rigima da wannan, a haɗa wannan rigima da wannan. Wasu kuma suna yi ne domin neman followers. Ya kamata a san cewa neman followers ba hauka ba ne. Kada garin neman followers ka zo ka ɓata garinka kuma ka ɓata jiharka, saboda waɗannan zage-zage a duk al'adu ba inda aka yadda da zage-zagen juna, balantana ka ce za ka yi ado da shi. So tabbas wannan ya kamata a tsaya a duba, kar a farraƙa kan Najeriya da Nijar, saboda wannan abu shine wasu mutane 'yan tsiraru da ba sa son ci gaban waɗannan yanki guda biyu suke fatan irin waɗannan abubuwa su dinga afkuwa kuma su dinga faruwa. So ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu san me muke yi, saboda yin wannan abin da muke yi muna ƙara haskaka wa duniya ne akan cewa ba ma son junanmu da sauransu. Irin waɗannan abubuwa ne ake gani ake kuma ganin koma baya dai irin abubuwan da ake yi. So masu irin wannan hali, musamman a kafa TikTok da dai sauran kafafen sada zumunta, waɗanda suke mazauna Najeriya da Nijar, don Allah a yi haƙuri a zauna lafiya. Najeriya da Nijar dai mu dai mun san uwa ɗaya ce uba ɗaya, amma saboda makircin wasu 'yan tsirari da ba sa son a zauna lafiya, su ne suke cuso wannan abu. Su kuma mutanen da kuma suke yi kamar ba su san abin da suke yi ba. Ma dai kana yi ne domin neman followers, ka zama ɗaya daga cikin irin masu yin wannan abun. So don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Najeriya da Nijar muna son zaman lafiya, muna son junanmu, muna son kuma mu ci gaba da mu'amala. Kar mu bari a zo a shiga tsakaninmu a ce za a tarwatsa mu. Wallahi kar mu bari. Shawara ce, amma ka rubuta mana a comment section kai menene ra'ayinka a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin. Mun gode.